Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, yan uwa masu kallo da saurare, ina yi mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ikon Allah maɗaukakin sarki, ina son yi magana akan abu guda uku. Kamar yadda na faɗi cewar zan yi magana akan ƙabli da ba'adi, da kuma bayani akan yadda ake ikama, da kuma bayani akan abin da ya shafi sallah ta ƙasuru. To ƙabli da ba'adi ƙari ne da rage a cikin sallah. Sannan yin ƙabli da ba'adi wanda ta kama shi zai canza sallah ne ko kuma zai gyara sallah ne? Zai gyara sallah ne. Mecece ƙabli, mecece ba'adi? Abin da ake kira ƙabli shine ka yi rage a cikin sallah. Misali, sallah mai raka'a huɗu sai kai mata uku, ko mai uku ka mata biyu, ko mai biyu kai mata ɗaya. To idan kai haka ƙabli ta kama ka. So wanda ƙabli ta kama shi ya zai yi gyara ƙabli? Shine lokacin da ya rage a cikin sallah, bayan ya tashi ya cika so wannan abin da ya rage, zai yi tahiya cikakkiya. Lokacin da ya kai ƙarshen tahiya ba zai yi sallama ba, ba zai ce assalamu alaikum ba. Kun gane? Sai ya koma ya sujuda guda biyu, sai ya ɗago, sai ya yi sallama. To wannan in ya haka ƙabli ta kama shi kuma ya gyara ƙabli, kuma shine abin da sunna ta karanta ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan sujudar da ya je yayi guda biyu ba ta da bambanci da sauran sujuda da yake a cikin kowace irin sallah. Kawai dai ɗaya ne zai kudurta a cikin zuciyarsa cewar yanzu zai yi sujuda ne ta ƙabli. Kun gane? Amma sujudar iri ɗaya ce da sallah ta kowace iri, kuma abin da ake faɗi a cikin sauran sujuda haka a za ka faɗa a cikin wannan sujuda da kai guda biyu. Kar a manta, idan ka kammala tahiya kafin ka yi sallama sai ka yi sujuda guda biyu, sai ka ɗago, sai ka yi sallama. In kai haka ka gyara ƙablin ka kenan. Shi yasa ake cewa qabala salami, ma'ana sallar da ma'ana ga sujuda da ake guda biyu kafin a yi sallama. Wannan ita ce ƙabli, kuma yadda ake gyara ƙabli kenan, aba ce mai sauƙi. Mecece ba'adi? Ya kuma ake gyara ba'adi? Ba'adi shine ka yi ƙari a cikin sallah. Misali, sallah mai raka'a huɗu kai mata biyar, ko mai raka'a uku kai mata huɗu, ko mai raka'a biyu kai mata uku. Ma'ana ƙara wani abu daga cikin abin da ya shafi rukunai na sallah ko abin da ya shafi wajibi daga cikin wajiban sallah shine ake kira ba'adi. Duk mutumin da ya ƙari daga cikin abin da yake na sallah, so abin da yake kansa shine ya gyara wannan ƙarin da ya yi. To yaya zai yi? Shine lokacin da ka kammala tahiya ta ƙarshe zaka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'ana ka yi sallama da irin nau'in da ka san ya inganta. Bayan ka sallame sai ka koma ka yi sujuda guda biyu, sai ka ɗago. In ka ɗago sai ka sallama, shikenan ka gyara me ainihin ba'adinka. Da haka ka ga yadda ba'adi take kenan. Idan ba'adi ta kama ka, yadda zaka ka gyara ta kenan. Bambancin su da ƙabli shine ita ƙabli tahiya kai kafin kai sallama sai ka je kai sujuda guda biyu. Ita kuma ba'ad da kai tahiyar sai da kai sallama tukunna ka koma kai sujuda guda biyu, ka ɗago kai sallama. Sujudar irin su ɗaya, bambancin shine kawai niyya. Abu na biyu da yake bambanci shine ita ƙabli sai da kai tahiya kafin kai sallama ka koma kai sujuda guda biyu. Ita kuma ba'adi sai da kai tahiyar kai sallama tukuna koma kai sujuda guda biyu. Jama'a, wannan ita ce ƙabli, wannan ita ce ba'adi. Kuma idan sallah ta lalace gyara ta ake so ai, ba su ake a sake wata ba. Wannan shine abin da ya tabbatar a sunnar manzon, ya tabbata a sunnar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan maimaita a gurguje. Qabli shine kai ragi a cikin sallah. Abinda ka rage a cikin sallah bayan ka tashi ka ciko shi, idan kai tahiya kafin kai sallama zaka je kai sujuda guda biyu. Kuma irin abin da kake faɗa a cikin sauran sujuda da kake na sauran salloli zaka faɗa a wannan sujuda ta qabli. Ba'adi ita ce kai ƙari. Yadda ake gyara ba'adi shine bayan ka sallame sallarka za ka koma ka sujuda guda biyu. To wani ƙarin bayani daga cikin waɗansu mazhabobi, akwai mazhabar da take da fahimtar cewar wannan sujudar da zaka koma kai guda biyu, idan ka ɗago daga sujudar, ma'ana ta ƙabli, idan ka ɗago daga sujudar sai ka yi tahiya tukuna za ka yi sallama. Haka ita ma ta ba'adin, idan ka ɗago daga sujudar sai ka yi tahiya kafin za ka yi sallamar. To amma abin da ya fi dacewa da sunna shine idan ka ɗago daga ainihin wannan sujuda ɗin kawai sallamewa za ka yi, kuma sujuda ce guda biyu.
Kai kabbara, kai sujuda, ka ɗago, ka koma, ka ɗago, daga nan shikenan sai ka sallame. Baka da buƙatar sai ka yi ainihin tahiya a cikin sujuda ta ƙabli ko ta ba'adi. Ƙabli abu ce mai ruɗarwa, amma ga wanda Allah bai sa sun fahimci abin ba, sannan aba ce mai sauƙi ga waɗanda Allah maɗaukakin sarki sa suka fahimta. To wannan shine ƙabli, wannan shine ba'adi. Sai na biyu, abu na biyu shine iqama. Iqama a cikin sallah wajibi ce. Akwai kuma da take zama farda kifaya, ma'ana wani na ɗaukewa wani ita. A ina ne iqama take wajibi? Ga wanda zai yi sallah ya zama na shine limamin kansa. To in zai yi sallah ta farilla dole sai ya yi iqama, ko mace ko namiji dole sai sun yi iqama. A ina ne iqama take zama farda kifaya? Shine sallar jam'i. Mutum ɗaya idan ya tada iqama to ya ɗauke wa sauran. Misali, galibi waɗanda suke abin da muka sani shine ladanin da ya kira sallah shi zai tada iqama. To idan ladani ya tada iqama, so ba a da buƙatar a ce duka sauran mamu sun tada iqama. Kenan idan mun fahimta, in mutum zai sallah shi kadai ta farilla dole sai ya yi iqama. Idan zai yi sallah ta farilla a cikin jam'i to ba zai yi iqama ba sai dai in ya kasance shine ladan, ma'ana mutum ɗaya zai ɗauke wa sauran gaba ɗaya a cikin sallar jam'i. Amma in ba haka ba, in dai zaka sallah kai kaɗai to dole sai ka yi iqama. Wasu salloli ne ake musu iqama: sallar asuba, sallar azahar, sallar la'asar, sallar maghrib, sallar isha. Wannan salloli guda biyar su ne wanda ake wa iqama, sai ta shidan su sallar juma'a. Amma baya ga waɗannan, duk sauran salloli da ake, hatta sallar idi ba a yi mata iqama, kawai kabbara harama ake. Shafa'i da wuturi, salatu duha, tahiyatul masjid, duk wasu salloli na nafila ba a yi musu iqama. Abin da yasa ne ƙara mana wannan bayanin, wallahi galibi waɗansu daga cikin mata suna da ruɗu. Mace sai ta zo za ta yi sallah ta nafila ta yi iqama. Wata mata ta taɓa ce min, wallahi malam, ni tunda na fara sallah ni in dai zai sallah ne na yi iqama. A'a, a sallar nafila ba a iqama, kabbarar harama kadai ake, shine a ce Allahu akbar, ma'ana wannan kabbarar da ake ta farko wadda za ka yi ta ta kawo daidai kunnenka ko kuma daidai kirjinka, wannan ita kadai ake a sallar nafila, ba a yin iqama. Jama'a, ina fatan mun gane. Sallar farilla ita ce ake wa iqama, amma duk sauran salloli in ka zo ko zaka kabbara ne ka ce Allahu akbar. Sana abu na biyu, wasu daga cikin mata sun ɗauka cewar mata ba sa iqama, sun ɗauka cewar maza ne kaɗai za su yi iqama, ma'ana mata su suka yi su kabbara. Akwai wanda ita kuma sallar farilla take, in ta zo ta kabbara ba ta iqama. Saboda haka jama'a, iqama wajibi ne ga namiji ga mace, matuƙar za ka yi sallah kai ne limami. Sannan kuma iqama ana ɗauke ta, wani ya ɗauke ma wani a cikin sallah ta jami'i. Ya ake iqama? Tana da kaifiyoyi masu yawa, amma zan kawo mana kwara ɗaya saboda lokaci kuma mafi saukin. Idan ka zo yadda ake iqama shine ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala fala, qad qamatis salatu, qad qamatis sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Wannan shine yadda ake iqama. Kana kammala cewa la ilaha illallah, sai ka kalli daman alƙibla ka fuskanta kafin yin iqama, sai ka ɗaga hannunka ka ce Allahu akbar. To yanzu ka fara da rukuni daga cikin arkanis sala. Wannan shine ainihin yadda ake iqama, da kuma inda take zama wajibi, da kuma inda take zama fardu kifaya, da kuma sallolin da ake wa iqama, da kuma sallolin da ba a wa iqama. Sai abu na uku shine batun sallar kasru. Galibi yan uwa ya kamata mu gane addinin musulunci sauƙi gare shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanai masu yawa dangane da abin da ya shafi sauƙi na ibada. Watan ita sallar kasaru sallah ce wadda ake yin ta yayin da tafiya ta kama mutum, lokacin da kake cikin halin tafiya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa tafiya nau'i ne daga cikin nau'o'i na azaba. To shi ko Allah yuridullahu bikumul yusra wala yuridullahu bikumul usra. Allah baya nufin ku da ku sha wahala, sauƙi ke nufin ku da shi. Kuma inna dina yusra, addini gaba ɗayansa sauƙi ne. To tunda tafiya tana daga cikin nau'o'i na azaba, sai aka ce wanda ya yi tafiya to ya rinka sallah raka'a biyu har ya je ya dawo daga inda za shi. Zai yi raka'a biyu a sallar azahar da sallar la'asar da sallar isha. Sallar asbahi damar raka'a biyu ce. Sallar maghrib ita ce mai raka'a uku, ita ba a yi mata kasaru. Sallolin da ba a yi musu kasaru su ne sallar maghrib da sallar asbahi.
Ita maghrib damar raka'a uku ce, ita asubahi damar raka'a biyu ce. To amma sauran salloli guda uku kasaru ake musu, shine isha'i kamar yadda na faɗa, da la'asar da kuma zahar. To a wani lokaci ne mutum zai sallar kasuru? Daga wani lokaci ne sallar ƙasar take zama halas ga matafi? So abu na farko shine, watan jama'a, na taɓa yin tafiya da waɗansu mutane, muna cikin tafiya muka tsada mai sallar kasuru, sai na suna cewa su ba su ɗauko tasu ba. Sai na ce menene ba ku ɗauko ba? Suka ce sallar kasaru. Na ce a daman kaya ce ake ɗauko, to mu da muka ɗauko ina tamu? Suka ce a wai niyyar sallar kasaru ba ka yin sallar ƙasar a halin tafiya sai in ka ɗauko niyyar daga gida. Wannan ba gaskiya ba ne. Watan daga lokacin da ka ji za ka yi ƙasar, daga lokacin shi kenan niyya ta kullu. Daman muhallu halqalb, ita niyya gurin da ake yin ta shine zuciya, furta ta bid'a ne. Saboda haka daga lokacin da ka je za ka yi sallah, daga lokacin da lokacin sallah ya kawo ka ni kurci niyyar ƙasar za ka yi, shikenan baka da buƙatar sai ka ɗauko ta daga wani gida ko daga wani garin ku da sauransu. Kawai dai limit ɗin adadin tafiyar da ake so sai ka yi kafin ka fara ƙasar shine abin da ya kamata mutum ya kiyaye. Malamai sun ce alal aƙalli ana fara ƙasar ne daga tafiyar da ta kai kilomita 40 daga garinku. To daga lokacin kuma ya halasta mutum ya ainihin fara ƙasar. Wannan ijtihadi ne daga cikin fahimtar waɗansu daga wani mazhabin. To amma shine abin da nafi gamsuwa da shi, nafi samun natsuwa da shi, cewar ba a fara ƙasaru sai an yi tafiyar da ta kai gwargwadon kilomita 40. Wasu malamai suka ce in mutum yana neman ya sauƙaƙe wa kansa kawai, in dai tafiya sunanta tafiya, to don haka ya halasta ya ƙasar a cikinta ko da ba ta kai adadin wannan tsawon ba. Amma ni abin da na fi nutsuwa da shi, abin da na fi fahimta shi nake magana a kansa, ba za a yi ƙasar ba sai tafiyar ta kai tsawon kilomita 40. To mutumin da ya yi tafiya kwana nawa ne zai yi yana ƙasuru? Wani mazhabin daga cikin mazhabobin da muke da su guda huɗu sun ce adadin tafiyar kwana 4 ce. Idan ka haura kwana 4 a halin tafiya, daga lokacin zaka ci gaba da cika sallah ne har ka dawo. Akwai kauli cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya. Annabi tun da ya tafi ke ƙasar bai daina ƙasar ba hatta raja'a ilal Madina, har sai da ya dawo zuwa garin Madina. Da wannan nake da fahimta cewar in dai tafiya kai sunanta tafiya, ka tafi da zimmar har yanzu a matsayin bako kace zaka dawo garinka, zaka yi ta yin kasaru adadin kwanakin da kai koda ya haura 4. Wannan fahimtar ita nafi gamsuwa da ita bisa dalilai daga sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewar in kai tafiya zaka yi ta kasaru har ka dawo zuwa garinka. Matukar garin nan da ka je har yanzu a matsayin bako kake, akwai abin da ya kai ka, akwai abin da ka je wanda da zaran ka kammala shi zaka dawo gida. To koda ka haura kwana 4 zaka ci gaba da yin ƙasar insha Allah har ka dawo. Domin ga manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya bai daina ƙasar ba sai da ya dawo garin Madina. Sannan matafi da ya je samu an yi iƙama ko an kira sallah za a tayar da sallar farilla, matafi zai ki shiga cikin sallar jam'i ne a jam'i da shi ya koma gefe jira su gama ya sallar ƙasar ko kuma ya sallar ƙasar su kafin su yi farilla, kafin su yi wannan sallar ta jam'i. Abin da ya dace shine yayin da matafiyi ya zo ya samu za a yi sallar jam'i, baya cewa ni mai ƙasar ne ba zan bi wannan jam'in ba. Abin da ya fi dacewa shine ya bi jam'in a cika sallar da shi. Sai dai idan ya kasance shi matafiyin shi suka ba limanci, babu laifi ya waigo ya gaya musu to ni mai ƙasar ne, idan na yi raka'a biyu zan sallame ku sai ku tashi ku ciko. Amma ba daidai ba ne mutum ya je gari yana matsayin bako, in za a yi sallar wajibi kawai ya runguma hannu shi ba zai je jam'i ba. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah a cikin jami'i wajibi ce ala kulli muhtalimin, akan dukkan wani wanda ya isa fara mafarki, dukkan wani baligi kawai, duk wanda ya balaga sallah a cikin jami'i wajibi ne. Qur'ani yake cewa wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Allah madaukakin sarki ce ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, kuma ku yi sallah a cikin jami'i. Saboda haka sallah a cikin jam'i wajibi ce ko da ka kasance mai kasaru. In kaga za a yi sallar jam'i to jam'in zaka shiga a cikin sallar da kai, shi yafi alkhairi sama da ka jira su kammala sallah ka ce zaka je ka yi taka a matsayinka na mai kasaru. So dai babu laifi idan yan garin suka fahimci cewar kai bako ne mai ƙasar ne, Babu laifi in sun karrama ka, su girmama ka, su sa ka kai limancin, da sharaɗin in kai raka'a biyu za ka sallame su su tashi ciko. Da haka babu laifi mai ƙasar ya ja mai farilla. To amma matuƙar mai ƙasaru kai ya ja mazaunin gida, amma matuƙar mazaunin gida ne zai ja limancin sallah, to ko shakka babu mai ƙasaru sai ya cika ainihin sallar shi. Kuma ni a fahimta ta, yin sallar ƙasaru ya fi falala sama da cika sallah ga matafi, matuƙar zai sallar shi kaɗai ne. Ma'ana an ka tafi kai sallar ƙasarun ya fi falala sama da a ce ka cika sallah. Na farko, Allah ne yake nufin ka da sauƙi, sai ya sauƙaƙa maka, sai ka ce kai ba ka son sauƙin. Anya ko kai wa shari'ar musulunci adalci? Yaya kake ji a ce a matsayinka na ɗan adam ma mutum, sai ka ga wani yana tsananin buƙata, yana cikin damuwa, sai kai ƙoƙarin tallafa masa da waɗansu ababe na taimako da zai ji daɗi ya komai, sai ka zo ka bashi, sai ya ce baya so ya gwale shi, ka za ka ji daɗi? To Allah maɗaukakin sarki bai cancanci ya maka sauƙi ka ƙi amsa sauƙin ba. Duk inda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar Annabi Muhammad, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, duk abin da aka ce kaza kaza ne, to annabi yakan duba wanne ne yafi sauƙi a ciki ya ɗauka. So da haka sallar ƙasaru sauƙi ce, rahama ce da tausayi na Allah maɗaukakin sarki a gare ka. To ka karɓi wannan tausayawa, domin ka sani yawan ibadarka ba zai ƙare Allah da kamai ba. Duk yawan ibadarka ba zai burge Allah da kamai ba. Don haka ka bi abin da ya ce ka bi, shi ya fi dacewa da sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan ita ce sallar kasru, kuma sallar da tafi falala ga matafi. To akwai a taqdim wa ta'khir, ma'ana haɗa sallah tsakanin ta gaba da kuma ta baya. Misali, ga matafiyi an ba shi dama. Misali, kuna tafiya a mota, sai azahar ta yi, sai ku ki tsayawa. Misali, a ce ana yin azahar ƙarfe 2, da azahar ta yi sai ku ki tsayawa. A ce kuma ana yin sallar la'asar ƙarfe 4, a azahar ƙarfe 2, kuna tafiya a mota, da ƙarfe 2 ta yi sai ku ki tsayawa, sai da ƙarfe 3 ta yi sai ku tsaya. Kaga ba ku kai lokacin sallar la'asar ba kuma kun baro lokacin sallar azahar. To sai ku tsaya, sai ku haɗa su a lokacin, sai ku tsaya ku yi azahar, ku yi la'asar. Kaga lokacin la'asar bai yi ba, amma lokacin azahar ya wuce, kun haɗa su a tsakiya kenan. Wannan shine ake kira al-jam'u bayna at-taqdim wa ta'khir, ma'ana haɗa ainihin sallar da take mai fuskanto ka da kuma wadda ta gabata. Don haka an wa matafiyi sauƙi cewa zai iya haka a halin tafiya. Zama ko mun gane? Sannan mutumin da yayi tafiya, sallar ƙasaru yake yi, sai bai sami yin sallar ba a garin ko a hanyar, sai da ya dawo gida. Ma'ana kamar tafiyar mota, suna cikin dokar daji ko wani hali na tsaro, ba dama su tsaya, sai da suka ƙaraso gida, in za su yi sallah ba zai yi sallah irin ta mazaunin gida ba ne, a'a, zai yi sallah ne irin ta matafiya, domin ta kama shi a halin tafiya amma bai samu damar yin ta ba sai da dawo gida. To in ya tashi ƙasar zai. Haka kuma mutumin da sallar farilla ta kama shi yana zaune a gida, bai sami yin sallar ba sai da ya yi tafiya ya je garin da za shi tukunna zai yi waccan sallar da ta kama shi tun a gida. To ita ma in ya tashi zai yi sallah ne ta mazaunin gida, domin hukuncinta ya kama shi ne lokacin da yake zaune a gida, ba yana cikin halin tafiya ba. Jama'a, wannan shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi sallah ta kasuru da kuma iqama da kuma abin da ya shafi hukunci na qabli da ba'adi. Jama'a, ni da nake bayani akan wannan, babu mamaki da iya kuskure a cikin maganganuna da abin da na faɗa, kasantuwa ta ɗan adam ajiz, kasantuwa ta ɗalibi mai koyon karatu a yanzu. Ta iya yiwuwa wani abin ban faɗe shi daidai ba, ta iya yiwuwa wani abin na faɗa daidai na kuskure a ciki, ta iya wani abin ma na manta da shi. Da Allah wanda ya ji gyara ko wata shawara, da Allah ƙofar ma a buɗe take, ga nambar waya nan, ya kira mu kai tsaye ko ya turo mana da sako ya mana gyara. Insha Allah za mu karɓi gyara. Da wannan nake cewa Allah maɗaukakin sarki sa da ni da ku mu tarayya a gurin lada. Allah ya amfanar da ni da ku da wannan karatu takaitacce amma mai albarka. Da wannan nake cewa ina tawassuli da sunayen Allah tsarkaka da siffofinsa maɗaukaka. Ina da damuwa da take damuna iri-iri, Allah ya mun maganinta. Duk mai damuwa shi ma ina roƙon Allah ya masa maganinta. Muna da masu buƙatu da yawa na alkhairi, muna roƙon Allah ka biya mana. Allah ka ɗaukaka musulmai da musulunci, ka kaskanta kafirai da kafirci. Aqulu qawli hadha, fasubhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.